Big Ladies kashi na 15.
Haka yasa Zila ta wata irin miƙa tana faɗin, "Osh, ya Ash, stop it please." Wannan sautin da Zilat ta fitar wani irin abu ne ya saka wa Ashfaq ji yayi tun daga yatsarsa har ƙwaƙwalwarsa cikin fitinar da ke cin shi ya ɗago a gigice ya dube ta. Idon shi suka sauka akan manyan breast ɗinta da ke tsaye suna tsole masa ido. Cikin fitar hayyaci ya sauke hannuwansa a kansa, haka yasa sai da suka ja numfashi da ƙarfin gaske saboda shock ɗin da suka ji lokacin da ya riƙo breast ɗinta. Cikin sauri ya fara matsarsa saboda laushi da girman da suka yi. Ya yi bala'in ruɗa shi, ya murza su cikin zumuɗi da jin daɗin abin da yake yana railayan kan ɗinta. "Wash Allah na," shine abin da ya fito daga bakin Muzilat. Shi ko in banda gurnani ba abin da yake yi. Ya ɗauke hannuwan shi daga ɗin, ya maye gurbin da bakin shi tare da ɗaura harshen shi akan tsinta ya fara lasar shi. Wani irin zillo Zilat ta yi tana banƙarewa tana faɗin, "Wayyo Allah na, ya Ash, wash ya, stop it, ka bari please, wani abu nake ji zai fito min idan kana sha min breast." "No, no Zilat, no, ba zan iya ba, ki taimaka min," ya faɗi a harhaɗe kamar numfashinsa zai fita. Ita ko ta rasa me take yi sai ƙara banƙaro masa ƙirji take, duk ya bi ya gigice ya gigita ta, gaba ɗaya sun fita a hayyacinsu. Wani irin zafi Zilat ta ji wanda ya sa ta ta tsarga wata muguwar ƙara domin gaba ɗaya ya shige ta saboda shi ɗin a gigice yake. Wannan ƙarar da Zilat ta yi ko rufe baki ba ta yi ba shi ma ya saki tashi ƙarar. Wannan ihun nasu ba iya Suraj ba ko ya Sharif da Ashmad, hatta Ammi da su Lawisa sai da suka jiyo ihun. Kamun su yi wani yunƙuri suka ji wani irin ihun daɗi ya biyo baya wanda ya Ashfaq ke saki lokacin da yake jin shi cikin ƙoramar daɗinta. Ihu yake yi iya ƙarfin shi domin ya shiga fadar da Malam Jalaluddin ya shiga, ya manta da wani ustazanci a tare da shi.
A yau fa Janar Ashfaq Ahmad Bilal ya ɗanɗana zumar da ta mayar da shi, domin kam yau sun sha daɗi, zumar da ta tura miskilancin shi a gefe ta tamarmasa shi. Allah sarki Muzlat baiwa Allah, ana can cikin azaba da yake gana mata, ta ji yana faɗin, "Wayyo Allah na." Ihu yake yana sambatu, gaba ɗaya bakin shi ya ƙi tsayawa wuri ɗaya, duk ya ruɗe gidan da wani irin daɗin da yake ji wanda bai tunanin akwai shi ba a duniya. Sai da su Yaya Khalil cikin sauri da tashin hankalin wannan uban ihu duk sun fahimci ko menene yake suka bar part ɗin domin kar su ma ya tada musu da aiki. Sai dariya suke tsakanin su, ba wanda ya ce wa kowa komi. Ammi kuwa hannu ta ɗaura a kai tare da durƙusa a ƙasa tana fashewa da wani matsanancin kuka. Baƙin ciki kamar ta kashe kanta take ji ko ta kashe Muzlat ɗin kowa ma ya huta. A can bedroom ɗin kuwa in banda gurnani da ihun Ashfaq babu abin da ke tashi. Wata muguwar gamayya ce aka yi mata wanda ta saka shi sakin wani irin ihu. Su kuwa su Khalil suna zaune a gidan suna fira, wayar Suraj ta yi ƙara, yana duba ya ga baƙuwar namba. Ɗauka ya kara a kunnen shi ya yanke wayan tare da faɗin, "Okay bros." Shi ma Khalil bai ce komai ba suka nufi mota, ba su tsaya ko ina ba sai filin jirgi. Suna zuwa jirgin na sauka, fitowa wanda ke cikin jirgin ta yi domin ita kaɗai ce tunda jirgin ta ne. Hajiya Jamila ce janye da kayanta, tana gama saukowa suka tsinkayo ta a tare suka haɗa baki gurin faɗin, "Anti Najwa." Murmushi Hajiya Jamila ta yi tana kallon su ɗayan bayan ɗaya kamun ta ce, "Wow, masha Allah, my guys, ku ne haka? Kun yi kyau, kun ƙara girma sosai wallahi. Kai gaskiya na so ganin hubby na yanzu, na san ya fi ku sosai da girma. Wow, na so ganin wannan ƙirar tashi ta ƙarfafaffun maza, na san yanzu ta ƙara fitowa ko?" Ta tambaye su tana kallon su. Ikon Allah shine abin da Khalil ya faɗi a ran shi. Suraj kuwa cewa ya, "Anti Najwa, halinki na nan bai canza ba?" A fili kuwa cewa ya, "Anti Najwa kenan, bismillah mu je," ya faɗi daidai lokacin da ya buɗe mata motar ta shiga suka ɗauki hanyar gida. Janar Ashfaq kuwa tun da ya samu ya releasing yake lafa a jikinta, gaba ɗaya jikin shi ya sake ya yi sakayo, ba wani abin da ke damun shi. Marar shi ta yi fes, ya samu cikakkiyar gamsuwa da ita. Wani irin farin ciki yake ji a ran shi domin bai taɓa tunanin zai samu kanshi a wannan yanayin ba, sai gashi ya samu abubuwa da yawa da yake tunani akan wannan auren wanda aka yi shi ba zato ba tsammani. Tabbas ya san ba son Muzlat yake ba, sha'awa kawai ta bashi, amma yanzu yana jin wani abu game da ita wanda bai san ta ina yake fitowa ba. Yunƙurawa ya tashi tare da janyo boxers ɗinsa ya saka kannan ya nufi bathroom. Yana shiga ya sakarwa kanshi ruwa tare da yin ƙasa da kanshi yana kallon ƙasan bathroom ɗin, idon shi ya zaro ganin yadda ruwan ke sauka jajir daga jikin shi. Wani irin dum ƙirjin shi yayi yana salati, a fili yake faɗin, "Na shiga uku ni Ashfaq, me na aikata haka? Kada yana kasara 'yar mutane."
Yana faɗin haka ya ɗaura towel ɗin, ya juyo a gigice ya koma bedroom ɗin tare da nufar ta kai tsaye, riƙo ta yana faɗin, "Buti, Buti," ya faɗi cikin ɗaga murya, ganin kamar ba za ta amsa ba. Ya ce, "Muzlat, Muzlat ke!" Amma ina, ko motsi. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce shi, duk da yake soja, amma abin ya girgiza shi, ko dan bai taɓa kasancewa da mace ba ne. Cikin sauri ya miƙe tare da ɗaukar ta kamar jinjira ya nufi bathroom ɗin. Yana shiga bai tsaya komai ba ya saka ta cikin bath ɗin da ke cike da ruwa. Amma ko motsi ba ta yi ba. Hankalin shi in ya dubu to fa ya tashi, jikin shi har karkarwa yake saboda fargaba. Cikin sauri ya ɗebo ruwa masu yawan gaske ya watsa mata a fuska da ƙarfi, aiko ta ja numfashi da ƙarfi ita ma tare da kuka lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke yana duban yadda take kuka, muryarta ko fita ba ta yi sosai. Bakinta kuwa sai motsi yake yi alamun akwai abin da take faɗi. Kara kunnen shi ya daidai bakinta inda ya ji tana faɗin, "Na tuba ya Ash, ka bar ni please, ba zan iya ba, zafi ya Ash, ka bar ni, kar ka ji min ciwo, abinka ba zai shiga jikina ba, don Allah ka daina, kai fa yayana ne, ni ma ƙanwarka ce, kar ka cutar da ni domin ni ma na hana a cutar da kai, kar ka sa min wannan abin ya Ash, ba zan iya jurewa ba, don Allah ka bar ni." Wani irin rintsa ido ya da ƙarfi jin yadda hajiyarsa ta harba sabida abin da ta ambata. Jikin shi ya ɗauki rawa, maganganunta ne suka shiga dawowa a kunnen shi. Ba shiri ya rungumo ta jikin shi tare da kai bakin shi kunnen ta ya ce, "Ya isa, ya isa, yi shiru kin ji? Insha Allahu ba zan ƙara ba, amma zan miki uzuri yanzu, kin san ba zan iya barin ki haka ba har abada, kuma zan taɓa cutar da ke ba." Shiru yana sauke ajiyar zuciya domin baya son doguwar magana, wahala take masa. Ya jima haka kamin ya nisa ya ce, "Haƙiƙa ko ban faɗa ba na san ke ɗin alheri ce a gare ni, domin ina jin haka a jikina. Ba zan taɓa cutar da ke ba Muslat, sai dai na kasance garkuwa a gare ki. Wannan abin da ya faru dole ne, kuma ban yi dan na cutar da ke ba, sai dan na sauke haƙƙinki da ke kaina. Ban taɓa sanin wata ƴa mace a duniya ba sai ke, kuma ina alfahari da haka. Na gode sosai da mutuncinki da kika kare. Allah ya miki albarka." Shiru tai tana sauraron shi har ya kai ƙarshen zancen shi, bata ce komai ba. Ta yi shiru tana tunanin kalaman shi, domin tun da ya fara magana ta dawo hayyacinta. Wannan kalaman nashi ba ƙaramin sanyaya mata rai ba, ko ba komai yanzu ta san tana da wani muhalli a zuciyar shi. Shi kwa jin ta yi shiru ya sa ya share ta kawai ya ci gaba da gasa ta, sai da ya sauya mata ruwa sau uku kannan ya bar shi. Wanka ya mata babu jayayya ta bar shi, domin a tunaninta wankan me za ta hana shi ya mata bayan har cikin jikinta ya shiga, to me za ta ɓoye mishi? Sai da ya yi mata wanka tas kannan ya ɗaura ta da tawul suka fito, ya ɗauke ta da kanshi ya shirya ta, kannan ya ɗauki kaki ya fita, ita kuma ta kwanta. Ammi kuwa cikin tashin hankali ta ɗauki waya ta shiga kiran boka ɗan Tsito. Bugu ɗaya ya ɗauka yana rusa wata mahaukaciyar dariya kamar zai tsaga mata kunne. Cikin kulawa Ammi ta ce, "Haba ɗan Tsito, ya ina cikin matsala kana min da kul? Kar ki soma ki min faɗa, kin ji na gaya miki ki sassauta kalamanki, domin kuwa ko menene ke kika ja shi da kanki. Aiki kawai kike so ki yi da mu, amma sam baki da kula. Abin da na baki wanda na sa ki aka samu kika yi daidai an ɓata, kuma da yake ke ɗin daƙiƙiya ce baki gano komai ba, saboda haka yanzu aiki ya janye daga kanki, domin waɗanda suka fi ki iskanci sun duro a ƙasar, kuma waccan ta fi ki hatsabibanci za ta bayyana a gare ki nan da rabin sa'a. Abu ɗaya zaki shine zuba ido ta gama nata. Idan ta yi nasara daga ƙarshe sai mu ƙwace shi a hannunta. Daga nan komi ya zama naki. Yanzu abin da zaki kawai ki zuba ido." Yana gama faɗin haka ya yanke wayar. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tana tunanin su waye waɗannan da ɗan Tsita ke magana a kansu. Ta jima tana tunani kafin ta nisa a fili ta ce, "Ɗan Tsita ya fi ni gaskiya, domin tabbas ba ni da kula. To su wa ke ɓata min aiki?" Ta yi wa kanta tambayar da ba mai bata amsa. Can kuma ta ce, "Ai shi kenan. Ko ma su waye su yi can su gama, ƙarshe ni ce da nasara, domin sai na yi ajalin waccan banzar yarinyar hankali na zai kwanta." Janar Ashfaq ne ya fito, ya Sharif na fitowa cikin motan shi cikin mutunci. Janar Ashfaq ya bashi hannu suka gaisa, shi kuma ya Sharif wata muguwar kunya Janar Ashfaq ɗin yake ji, domin har yanzu yana jin sautin ihun shi lokacin da yake tare da ƙanwar shi, amma shi ko a jikin shi domin bai san sun ji ba. Mota ya nufa cikin sauri. Ya Sharif ya ce, "Ina zaka je bro? Ba fa ka da lafiya, jiyan da kake tafiya ba ƙarfi a jikinka." Murmushi kawai tare da faɗin, "Ba komi, zan iya ne." "Shikenan, idan ba damuwa bara na dropping ɗinka, kar ka yi ƙanwata asara."
Ya faɗi cikin barkwanci. Murmushin gefen baki kawai Janar Ashfaq ya domin magana ta saka shi nishaɗi, tare da faɗin, "Thanks, bro." Ya miƙa mishi car key ɗin. Karɓa ya shiga ya tada mota, shi ma Janar Ashfaq ya shiga. General Hospital suka nufa domin haɗawa Zilat magani. Ita kuwa Zilat tana kwance inda ya barta, amma wata irin shaharcacciyar yunwa take ji. Wayarta ta laluba amma bata ganta ba, sam ta manta da ta ba Ashmat ita. Ɗan tsaki ta ja tana yamutsa fuska kamin ta yunƙura da ƙyar ta miƙe, sai da ta saki ƙara saboda azaba, amma haka ta daure ta fito falo ko za ta ga Ashmat, amma ba kowa. Cikin dauriya ta shiga taka a hankali ta nufi general kitchen ɗin, domin wannan faɗin samari ne, ba kayan abinci a ciki. Tana shiga ta ɗauko kayan tea, duk da ta san ba zai mata komai ba, amma bayan da za ta yi, domin ba za ta iya jure dafa wani abu ba. Ta juyo za ta fito kenan sai ga Yusra ta shigo. Kallon ta yi cikin sakin fuska ta ce, "Anti, sannu da fitowa." Ita ma sakin fuska ta yi ta ce, "Yauwa, sannu, ya kike?" "Lafiya ƙalau. Kina son wani abu ne?" Dan murmushi Zila ta yi kan na ce, "Wallahi yunwa nake ji, shine fa na zo samun abin da zan ci," ta faɗa cikin ƙarfin hali. "Ayya, sannu anti, bara na samu miki wani abu yanzu." "No, kar ki damu, bara na sha tea." "A'a anti, ki zauna a nan, bara na dafa miki. Akwai abinci a kicin, amma ba na son ki ci komai. Kowaye zai baki abu a gidan nan in dai ba siya Khalil ba ne ko autarsu da ta dawo, wallahi kar ki ci, kin ji?" Da mamaki Zilat ke kallon ta, kenan ita bata cikin su ko dai plan ne aka shirya mata, take tambayar kanta. Wata zuciyar kuma ta ce, "A'a, ba zai yi haka ba gaskiya, sai dai in wani abu daban." Bata ƙara cewa komai ba sai murmushi kawai da ta yi ta ce, "Thanks, sis," ta wuce ta zauna. Ita kuwa Yusra ta shiga dafa mata macaroni da Irish wanda suka sa kayan vegetable. Cikin ƙanƙanin lokaci kicin ɗin ya game da ƙamshi. Tana yi Zilat na shan tea ɗin, suna fira jefi jefi. A haka Ashmat ta same su. Wani ɗan iskan kallo take wa ƙawar ta kama ta bushe da dariya. Aiko Zilat ta ƙuli iya ƙulwa. Cikin jin haushi ta miƙe da ƙarfi, haka ya sa ta sakin ƙara domin sam ta manta da rauninta. Aiko Ashmat ta ce yanzu ta fara dariya. Ita dai Yusra aikinta kawai take, tana kallon su tana murmushi. Ami da ke can ɗakin tana jiyo ihun Zilat lokacin da ta miƙe, haka ya sa cikin sauri ta fito daga bedroom ɗinta. Fitowar ta ke da wuya su ya Khalil suka shigo tare da Aunty Najwa, wato Hajiya Jamila. Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Najwa da Ammi. Sun ɗan jima suna yi wa junansu kamin Aunty Najwa ta ɗan yi murmushi ta ce, "My guys, wannan fa?" "Ammi kenan, matan Daddy," cewan Suraj. "Ok, nice. Sannu ko na same ku lafiya?" cewan Anty Najwa cikin murmushin dole. Ammi ta ƙaƙalo tana faɗin, "Yauwa, sannunki da zuwa, ya hanya?" "Alhamdulillah," Anty Najwa ta faɗi a taƙaice. Ita ko Ammi a ranta ta ce, "Wato wannan ce ɗan tsita ke faɗin ta fi ni hatsabibanci? Mu zuba mu gani."